To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Kasuwanci a Yau. Shirin da ke zuwa muku daga wannan kafa ta Kaftan TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Inda muke taɓo batutuwa daban-daban da suka shafi harkokin wato kasuwanci, tattalin arziki, noma, kiwo da sana'o'i daban-daban. Wanda kamar kullum a yau ma muna ɗauke da wani sabon maudu'i da kuma bako na musamman wadda za mu tattauna, wato matashin ɗan kasuwa a wannan shiri na yau. Amma kafin in bayyana muku bakon da kuma maudu'in, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai in gabatar da bakon da kuma maudu'in, kana daga nan kuma sai mu ɗora daga wato a bisa wannan tattaunawa ta yau. Ku dakace mu. To madalla, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To kafin mu tafi hutun, na bayyana muku cewa a yau muna ɗauke da wani maudu'i tare da kuma bako na musamman tare da ni, wato Umar Muhammad Gombe, wanda na saba gabatar da wannan shiri. To a yau bakon namu shine Kabiru Idris, wato ɗan kasuwa ne, inda za mu tattauna akan abin da ya shafi wato ci gaban kasuwancin matasa a faɗin Najeriya baki ɗaya. Alhaji Kabiru Idris, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
To madalla.
Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum.
To madalla. To a matsayinka na matashi kuma ka ji maudu'in da muke ɗauke da shi. Sau da yawa za ka ga a yau za a iya cewa dai matasa sun yi hoɓɓasa, sun tashi tsaye fiye da shekarun baya, da in ana kwatanta kasuwanci za ka ga dattawa ne masu manyan shekaru. To amma a yanzu za a iya cewa an samu canji. Amma kafin mu kalli canje-canjen da kuma irin hada-hadar kasuwancin da watakila daga wannan zuwa nan har inda ka kawo a inda kake a yau, fara ba mu labarin yadda ka fara samun kanka ma a ɓangaren kasuwanci a maimakon a ganka a wani ofishi na gwamnati kana aiki.
Lallai na tsinci kaina a ɗan kasuwa, ina da kusan ƙarancin shekaru.
No.
To amma saboda zama, Bahaushe ce zama da maɗaukin kanwa.
Kanwa, Eh, shi ke kawo farin kai.
Yauwa. So saboda lallai na ɗan duba baya kaɗan. Babban yayanmu shi ne sarkin Hausawa na Kuchigoro, Alhaji Shehu Idris.
To, to.
Ban manta lokacin da ya ziyarci Katsina can mahaifa kenan. Lokacin na dawo daga makarantar allo na zo ganin gida.
To.
Sai muka je muka gaishe shi, sai ce a'a. Wai aka ce a gaishe ce a'a ba zai yiwu ba. Haka shi yana so in zai ce da Allah a bani shi, a bashi ni ya taho da ni Abuja.
To, amma daga ina kake karatun allon a lokacin?
A lokacin lallai da saman Katsina State ne, amma dai ina ta gefen Huntuwa ne.
Oh, to, to.
Wani gari ana cewa Mahuta.
To, eh, Mahuta.
Yau Mahuta. A nan ne. To bisani dai aka ce ba matsala, aka gaya malam lallai ba zan dawo ba. Malam ce to ba damuwa, aka yi addu'a.
To.
Da na zo Abuja farko sai muka rajista a nan Area 1 a primary school. A nan ta gefen Highway Patrol. To muka zo makaranta da Kuchigoro, sai mu ɗan zauna nan kusa da shi, da yake lokacin shine chairman ma na kasuwan. Yana sai da provision a lokacin.
Yeah, to, to.
Ni kusan ma ta wani ɓangaren cewa kasuwancin gado ne.
Eh, a sosai mana, ƙwarai kuwa. Eh.
Saboda in muka zo muka ɗan zauna kafin zuwa ƙarfe 4, in muka je gida za mu shiga, za mu tafi Islamiyya, sai mu ɗan taimaka mashi wajen kasuwa.
To, to.
Da yake haɗa ma da yaran shi a lokacin Suleiman Zahairu, yauwa duk tare muke tafiya. To kayan da tsinci kaina kasuwanci.
To.
Ana ta tattaɓa ta nan muka ɗan fara iyawa. Daga bisani aka rushe Area 1 Labour Garage. To an ba su wani wajen ta daga wajen daidai ɗin nan, amma wajen yayi nisa dai. Daga bisani ya koma riƙe sarautar shi gadan-gadan. To mu kuma a hankali a hankali karatun dai ana ta yi ana ɗan abun nan, ƙarshe kasuwanci ya ƙwace.
To, lallai fa.
Sai muka tsunduma kasuwancin gadan-gadan. Amma dai karatu ma ba a bari ba.
Eh, eh, na to, to.
Yauwa. So
Amma kana iya tuna wace shekara ce shi wannan babban wanku ya ɗauko ka baki ɗaya zuwa Abuja?
Zan iya tunawa kusan shekara 20 kusan da biyu zuwa da uku kenan.
99 ina jin ban iya
To daidai lokacin da watakila shugaban kasa na farar hula Olusegun Obasanjo ya fara mulki.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne wannan.
A lallai an kwana biyu.
Sosai.
To ya ka samu kasuwancin?
To alhamdulillah, kasuwanci mun ci gaba da lokacin na ita abubuwan suna da daraja sosai. Idan ka riƙe kuɗi kaɗan za ka je ka ciko abin ga.
Eh, gaskiya.
To alhamdulillah, kasuwanci mun riƙe shanu biyu. Dan shi kasuwanci yana buƙatar haƙuri. Sannan an kuma ba zan ga maka cewar sa kasuwanci dan ƙwace abin gaɗan.
Eh, ya ƙwace karatu.
Yau amma yadda haka ba a bari ba dai. Saboda yanayin yadda in ka riƙe kasuwanci shi ne abin nan. To haka ne muka bubbugawa da sauran sa. Yanzu muna nan Erawan Shopping Center. Akan magana provision din da mun ci gaba daga inda aka tsaya. Amma sai wannan dai namu ne. Shi dai mai gida ya kama shi dai gaisuwa da fata alkhairi da godiya.
To daga provision ɗin nan da kuke kakkama masa a lokacin, wato su kamar za a ce kayan masarufi haka, kamar su sabulai, man shafawa, irin waɗannan kayayyakin ne ko?
Irin wannan kaya, filawa da suga da madara.
Su omo, yawa, Yawa, to irin waɗannan. To har yanzu a kansa kake?
Har yanzu akan shi nake ta wani ɓangare, amma yadda haka na dan na faɗaɗa abun. Saboda yanayin da aka yi mu'amala da jama'a.
Haka ne.
Sauransu. Musamman aka dan zauna za a dan tattauna wasu abubuwan, wani ya kawo abin ganin shi, kai ma ka da ra'ayi sai ka abun. To haka ne. Sai kasuwanci shi kanshi akwai wanda za ku zauna da yan kasuwa abokanan ku. A dan tattauna a ce ai kaza kaza da sauransu, an dan faɗaɗa abun gaskiya yanzu. Bayan probation na ko wasu abubuwan.
To kafin mu je ga waɗansu abubuwan, bari mu ga mu kalli cikin provision ɗin sosai. Galibi wasu na cewa shi provision baya ma buƙatar sai a kasuwa, ko da cikin unguwa ne in ka samu tsakiyar mutane ka kama shago za ka iya fahimtar wani abu. Amma wasu na ganin cewa a lallai yin ta a kasuwa ɗin. Kai ya kake kallon yin provision da cikin unguwa da kuma mutum ya je kasuwa ya kama shago kamar yadda kake?
Wato akwai bambanci. Na farko, babu kasuwan da babu bashi yanzu. Amma matsalar kasuwa unguwa shine ban yi ba a unguwa, amma dai muna tare da su muna gani.
Kuna jin ra'ayoyin
Yawwa, da sauransu. Za ka ga makwabcinka wani lokaci waya ma zai bugo ce, Allah miƙa ma iyali kaza.
Lallai kuwa.
A ba su.
Haka.
Abokinka abin nan haka duka da sauransu a unguwa. To wani lokaci sai ka so zuwa kasuwa. Ka sayar, in ka sayar yana har riba ma ana buƙata a haɗa da ita a ƙara wasu.
A je a ƙaro.
To ƙarshe uwai bata hito yadda ya kamata ba.
Balle ribar.
Balle riban. To kaga kasuwanci a unguwa yana da ƙalubale sosai fiye da cikin kasuwa. Saboda wani ma'aikacin gwamnati zai ce wata bai ba. Wani kuma leburan irina zai ce yau abun a ɗan ƙara haƙuri dai.
Allah sai a hankali.
To da irin wannan yasa za ga ɗan kasuwa a unguwa suna galabaita. Idan gaskiya akwai wani ana ce mashi da muna kiran shi Matawalle. Abokinmu ne, na mun sha tattauna wannan abubuwan da shi, ya ce wallahi duk yanda za ka yi kasuwa a unguwa, duk yanda za ka yi ga riƙewa, wallahi sai ka ba wani. Kuma wani ba lallai ba ne in ka bashi ya kawo maka lokacin da ya kamata. To yasa ita kuma kasuwanci a cikin kasuwa, za ka iya samun irin kamfanoni, musamman zan da ake ta buɗe kamfanoni iri-iri, irin wannan abubuwan da sauransu, madara da abubuwa gasu da sauransu ne. To za ka ga wani lokaci za ka ga an shigo ana talla, wani lokaci ma za a aje ma kayan ma a ce Alhaji katan nawa za a aje, za mu je mu abun nan da ya dan sa lokaci, ko kuma a dan samu a dan abun ganin shi a kasuwa, a dan samun shi a kasuwa saboda customers su gani. To duk irin wannan yasa wani lokaci kasuwanci a cikin kasuwa ya ya fi gaskiya a cikin unguwa.
Ya ɗan fi rufin asiri.
Saboda ko da yaushe za ka samu sababbin kaya, sababbin kamfanoni, so suna taimakawa gaskiya.
Oh, can kuma akwai wato dai zai rage yawan fada da mutane a cikin, dan wani in ka hana shi bashi din kuma sai ya ɗauke ka kuma ba mutumin kirki ba. Alhalin ita kuma kasuwa bata san ƙarshen wata ko a'a ban samu ba.
Na wata sai ba. Bayan nan kuma shi kasuwa za ta kasance makwabcinka ya sai da wani kayan daban. Wancan ɗayan makwabcin naka ya sai haka dai da sauran, sai ka samu layin ba maki akwai kasuwanci kusan kala biyar ko sama da haka. To wani zai iya zuwa sayan wani abun, sai kuma ya hango kayan sai ya tuna a ban da kaza a gida.
Ya ga wani abu,
Wani kuma zai ce a'a kai, tunda na riga na zo, bari kawai in saya a nan. Yanzu kamar unguwa wasu ma saboda rashin ko mantuwa zan kira shi ko zan kira shi, za ka ba shi kayan kuɗin shi, Kuɗin ka yana gurin shi. Amma wallahi in ka sake sai ya gan shi da bakalle da shi ya sau abin shi da kasuwa. Yan kuɗi suka shigo mai. To kaga wasu kai ka taimake su, amma wani lokaci
Na gane. Sadda aka samu manyan kuɗin kuma da ya kamata wajen ka za a yi cinikin, sai a tsallaka kuma
In ma ka samu an biya ka nakan da kake bi, ka ci sa'a.
To, ka yi sa'a, eh.
To wata ran ya ga canza mai baran shi.
Ana ɗauko masa kaya.
Yawwa. Amma kuma kaga shi cikin kasuwa, wani zai ci albarkacin wani gaskiya, ko ba hali ba da sauransu. Yasa gaskiya cikin kasuwa inda hali ya fiye dai abin da ake fuskanta, musamman a ce shago in kana ciki ba naka ba, haya.
Haya.
Wani wanda ka samu ya baka hayan, sai ya ce maka zai karɓi shekara 2 ko shekara 3. To kai kuma ɗan kasuwa ka kwashe jarin ka bayar, to kuma ka zauna haka nan.
Ka biya haya.
To yawanci gaskiya muna fuskantar irin wannan abubuwan sosai. Ko kuma kana cikin shago ka samu karɓuwa a layin da sauransu, kawai sai mutum ya zo ya ce maka shi buƙatar shagon shi. Wani zai iya baka dama ce sayarwa zai yi. Yanzu shago ka ce shago miliyan 10, miliyan kaza.
Kai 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 kai, kai kuma jarinka na miliyan 2.
3, kaga dole ka tashi gaba shagon nan.
A, ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Zai daga to wani kuma ya dai kawai gashi nan dai da sauransu. Gaskiya inda hali wani lokacin naka ne ya fi abun nan. Ya dai kuma lokaci.
Wani ma Kila sai ka gama wahala ɗin ka jawo mutane, ya ga shagon ya fara jan hankalin mutane, zai ce yana buƙata.
Haka ake fama. Kuma babu yadda zaka yi da shi, zai baka isasshen lokaci, amma duk da kare da lokacin zai zo kuma.
To, subhanallah.
Ka gani, shine matsala.
To mu kalli waɗannan kamar tsadar kayayyaki, musamman da yake muna fuskantar azumin watan Ramadan, wanda muna jin ra'ayoyin 'yan kasuwa daban-daban. Duk waɗanda muka gayyata a nan mukan tambaye su me yake kawo tsadar kayayyaki ne. Kai a ɓangaren ka na wannan provision ɗin, yaya kuke fama da tsadar kayayyaki, kuma yaya abin ake ganin cewa za a iya samun sauƙi, musamman kamar yadda na faɗa a wannan wata na Ramadan da ake fuskanta?
So, alhamdulillah, shi tsadan kaya yana nan kowane da fannin shi. Yanzu misali, yanzu ana ta fama da wahalan mai, ƙarancin mai. Kusan mu da muke cikin Abuja nan shine za mu iya samun wannan akan farashin gwamnati. Amma da ka ɗan haura nan zuba, to zaka ji an ce 200 da kaza.
To shi kenan. Labari ya canza.
Kana wuce masaka nan labari ya canza, da ka wuce nan ta Gwagwalada. To wani lokaci in za a ɗauko maka kaya, ƙaddara ba kamfani ke kawo maka direct ba misali, ko kuma kamfanin za ka sa, amma za ka sa mota na 'yan kasuwa, to kaga dole za su ƙara ma kuɗi.
Haka ne.
Saboda in ma sun same shi akan farashin gwamnati a nan cikin gari, to sai mutum ya ɓata awa 2 awa 3 yana fama bin layi. Shi fa wannan awa 2 awa 3 zai iya samun kaman kaza a cikin awa inda bai je makale a gidan mai ba. To zai iya samun kashi a lissafi. To yasa Sosai sosai, ai lokaci ne ai.
Har da layin ma?
Lokaci ne. To don haka wannan kenan. In ana ɗauko maka kaya misali naira 50,000, an zo an ce maka 70,000, kaga ta za a 20 ɗin a raba ta ya kasance ta shiga cikin wannan farashin kaya.
A cikin kaya.
Kaga nan an samu wannan kenan. Wani lokaci kuma ba zan zargi 'yan kasuwan mu kai tsaye ba. Zan zargi kamfanonin. Idan mai kaya ya wadata a kasuwa, ba ma ne za ka ɓoye shi. In ma ka ɓoye shi, kuɗin ka ka aji. Kuma shi ɗan kasuwa kullum so kuɗin shi ya juya su.
Eh, lalle kuwa.
To don haka manyan kamfanonin su ya kamata su taimaka ya kasance kayan ya kasance available. In kayan ya kasance a wadace, ba maganan wani tsadan kaya. Nan za ka je farashin tsakanin can ma gashi nan, ba maki wata ma wani ma ya rage, ce kai ni bari abun nan ko na koma so wasu, ko kuma kaya na hanya bari rage wannan da sauransu. To da haka tsadan al'amuran sa nan daban-daban. Wani kayan gaskiyar magana shine ana sawa a sau da kuɗin ƙasashen waje. To kaga wannan baka saka lokaci ba haka ba. To canjin na ya zo ya sama.
Canji, eh, gaskiya ne.
To duk yanayin dai dole za ka samu shi kuma ɗan kasuwa inda ya zo sai ya buga ya gani.
Haka ne.
Ya lissafin ya kama kuma ɗan sa nashi. To irin wannan su ne ƙalubale gaskiya kaɗan daga cikin.
To amma wancan magana ta kamfanoni da ka yi magana, su ma a nasu ɓangaren zaka ji suna kokawa akan abin da ya shafi ƙarancin wutar lantarki, wanda hakan ke kai su ga amfani da diesel. Yanda production ɗin yake a da, sai ka ga yanzu babu makamashi ba zai yiwu ba. Baka ganin kamar su ma suna da uzuri na ƙarancin kayan da ake gani daga ƙarancin wutar lantarki ne?
Akwai Yanzu kaman ban dubi ta ɓangaren gwamnati kaɗan. Akwai tsare-tsare na tallafi na gwamnati da take fiffidawa. Kafin ƙaramin ɗan kasuwa ya samu, manyan 'yan kasuwa sun samu.
Eh, haka ne.
Eh, gaskiya ne, irin diesel ɗin da sauransu, za ka can za a yi aiki 24 hours, kila a ce awa kila 6, 7, kila wannan an sa janareto ne. Duk da haka nan manyan kamfanonin nan suna da abun gada gwamnati fiye da ƙananan 'yan kasuwa.
Haka ne.
Su ya kamata su ɗauki wannan nauyin. Inda saboda suna da ƙarfin jari. Kuma bayan nan, kamar yadda na gaya ma, gwamnati muna ji tana bullo tsare-tsare daban-daban daban-daban da sauransu.
Na gane. A maimakon ƙanana ɗin su riƙa amfana, sai su manya.
Su da alama kamar sun fi kusa da gwamnati.
Eh, haka.
To in suka yi magana an fi shawaran su. Saboda kai yanzu ƙaramin ɗan kasuwa, wa za ka samu wata ta ina za ka fara? Amma su wannan yanzu suna da ƙarfi da za su yi magana a ji ko da ɗaiɗaikunsu ko kuma in group.
Gaskiya ne.
Yanka kamar su ya kamata su nemo wannan abun ganin ta yadda za su ci gaba da aikin da ya kamata.
Haka ne.
Inda kan shi 'yan ƙasa sun samu kayan masarufi cikin sauƙi.
Eh. To amma kamar waɗannan kayan provision ɗin da ake cewa wannan galibi ko ba ku cika dogara da ƙasashen waje ba, in ana maganar omo ne da suga da su sabulai. Akwai wani kayan da kuke amfani da shi daga waje, na waje ne?
Eh, akwai su. Bari in gaya maka, yanzu kamar leda ma, a fara da ƙasa ƙasa, leda ma da za ka ɗauki kayan da aka saya ka zuba a ciki.
To. A ba nan ake yin sa ba?
Kayan haɗa ta kuma fa.
To, oho, to duk da ana samun na fahimce ka, duk da kamfanonin da ke yin leda za a iya cewa akwai su a nan, amma sinadarin sai a yin fita waje.
Eh, eh, da ake haɗa su ka gani. To don haka shi ɗan kasuwa yana gaya maka duk yanda ya sai ya buga lissafi.
Eh. To.
Bayan nan za ka sa cikin kuɗin hayan shagon nan.
Eh.
Duka dai lissafin da haka shine kasuwan ai.
Eh, to.
Eh, don haka in ka ɗauko wasu kamar irin madara manya-manya da sauransu da sauran irin kayan cimaka na taimaka ma yara.
To. Eh. Manyan madara kamar su wanne kenan?
Yauwa, kamar a ce irin Nan, irin su SMS da sauransu.
Eh, su Dano.
Akwai manyan-manyan madara masu ƙarfi da za su taimaka ma yaro ya tashi dandanan ka ga yaro wata kaza ya abun nan shekara.
Eh. To. Eh, eh, haka eh, eh.
To irin wannan za ka ga suna da manya-manyan kuɗi. Saboda me? Saboda ko akwai na gidan, amma za ka ga cewa kuma wata daga waje ake kawo ta.
Haka ne.
To wani lokaci sai ka ga idan ka haɗa lissafin kai a naka mai amfani, saboda ƙarfin kamfanin ba ɗaya ba, ko na can wajen suna samun tallafi fiye da namu suke samu, ƙara ka sai na wajen.
Eh, haka. Ai, to.
Eh, saboda to amma in ka duba kuɗin ko ka samu bambancin kuma da na gidan, ƙara ka cika ɗin ka sai na wajen.
Kuma
Ina gaya maka wannan magana saboda me? Na wajen lallai to su ne suke gaya ma wasu yan kamar sun fi yadda da shi da kuma yanayin da in suka amfani shi suna ganin bambanci sosai.
eh, sun fi mutane sun fi eh, eh, haka na'am.
To yasa wani lokaci ba zan abun nan ba, amma dai kamfanonin suna ƙoƙari amma su ƙara.
To amma za a iya zargin 'yan Najeriya har kawo yanzu da cewa duk wani abu da ya taso ko mutum zai yi sayayya yana ɗauke idonsa daga abin da ƙasarsa take samarwa, yana kallon abin da ƙasashen waje ke yi. Wannan ko zai iya kawo ci gaba mai ɗorewa da kishin ƙasa in muka ci gaba da yin haka?
Malam Umar, kafin mu zargi masu saye, customers, mu fara duban shugabanninmu.
Eh, eh. To na'am.
Gaskiyar magana kenan. 'Yan siyasar mu, shugabanninmu gabaki ɗaya da masu ƙarfin wanda suke da damar su fita ƙasar waje.
Na'am. Eh.
Za ka ga yanzu wannan zoben, za ka ga wani ya zo ya ce ai shi a Saudiya sai kayan shi rate kaza.
Eh. Na'am.
To takalmi alfahari ma ake haka suke.
Eh, haka. Yana alfahari ma yana ba da labari. Eh.
Takalmi wannan ko haka. To duk irin wannan wani lokaci in ka tsaya ka duba da kyau, idan da su suka fara ko su gwada mana misali daga kansu, wallahi haka ba zai faru ba.
Eh, daga kansu.
Don haka yanzu haka yadin nan ƙara aje a ce shadda ai kaza, wannan kaza, a'a.
Wato gwamnonin nan da wuya a gansu da shaddoji na cikin gida.
A ranka ne ko yadi ne za a gan shi ya abun nan kamar to gaskiyar magana shine ni a nawa ban zargi customers kai tsaye ba.
Eh. Eh.
Na fara abin ganin shugabannin mu gaskiya, in suka ba da fifiko akan kamfanonin mu na gida, to gaskiya za a wuce inda ake sosai.
Na'am. Na'am.
Dan za a kamfani Yana sarrafa abubuwa, tirela kaza kaga maimakon a ci gaba ga ana baya, kaga ya samu matsala, dole wasu rage aiki a cikin abun da sauransu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To yanzu dai za mu iya cewa kawo yanzu kai duka kamar abin da a Turanci ake cewa experience, wato kwarewa na kasuwanci, duka a birnin tarayya Abuja kasuwancinka ta kasance, baka san wata kasuwa ko yanayin kasuwa a waɗansu garuruwan Najeriya ba, ko musamman arewa?
No. No. Eh, a gaskiya kusan 90% a cikin birnin tarayya ne. To amma akwai wani abu ɗaya. Ni ɗan kasuwa ne, ba mamaki makwabci na shi harkokin sun shafi wajen Abuja.
Eh, na.
Ba mamaki wasu shafi har ƙasar waje. To duka wannan tunanin akwai lokacin da muke haɗa shi guri ɗaya.
Eh, oh.
Kai ka amfani da na tare da kai yau da kullum, saboda ana gaisawa, ana zama wani lokaci a ɗan yawwa.
Eh, haka ne sosai.
Wani lokaci kuma za a zauna ma a gida ko kuma ka ziyarci mutum in aka samu dama, in kasuwan ba hali, saboda yanayin hulɗa na kasuwancin da sauransu.
Na gane,
To da haka koyaya ne, lalle 90% a Abuja ne, amma duk da haka muna da ɗan kware-kwaren sani daga wajen da sauransu.
Daga waje, haka ne.
Ko ba hali ba.
To ya za ka kwatanta kasuwanci a Abuja ɗin da sauran garuruwa? Musamman ma mu ce Katsina.
Eh, gaskiya kamar da na gaya maka, 90% ni a gaskiyar magana yanzu a karan kaina yanzu ka ce in te Katsina in kasuwanci, kai, ban san ta yaya zan fara ba.
To.
Gaskiya ban san ta yaya zan fara ba. Zan iya din saboda akwai abin a zuciya da kuma abin amma dai ta yaya zan fara?
ga kwarewar kuma
Na farko dai yanayin ba ɗaya ba. Na biyu, customers ɗin ma yadda ake mu'amalan ya danganta kai customer, amma dai ba ɗaya ba.
Eh, ba ɗaya ba.
Saboda in ka kai ɗan kasuwa kuma ka san riba kake nema, kowane customer za ka sani za ka sallame shi a wannan kuma hali ba ci gaba da. To amma dai gaskiya na muka saba Abuja nan. Yawa, yanzu ga Abuja, bari maka ɗan misali kaɗan. Za ga misali kamar a ce Garki Model Market, akwai Abuja Market Management, su suna ƙoƙari. Yanzu misali za ka zo shagon ka, an sa layi daidai mita kaza, kaka sa kaya wuce nan. Overshedding kenan. To idan suka zaga suka ga lalle ka sa kaya wuce wajen, za su kwashe maka.
O, za su kwashe kaya?
Za su kwashe. Akwai mobile court, za a je a rubuta in alƙali na nan bai nan, a ce ranka za alƙali zai zo a kira ka, ga nan shagon, ga kuma ga nan ka ce ka zo.
A'a, a yanke hukunci.
karanta Yawwa, ce ga laifinka, in a sallame ka, a sallame ka ne kaka kara. In wani za ce a dan ci aljihunka ne ka dace je ka biya kaza a account ɗin gwamnati, ka je ka biya, a baka takarda ka kwashe kayanka. To kaga ba wasu jihohin, ko in ce misali ka da ka mutu ba da za ka samu irin wannan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma wannan aiki ne mai kyau, saboda min yanzu kai shagon ka ne farko, ka sa kaya ka tare, ta za a shigo a sai na wannan?
Eh, gaskiya ne.
To kaga isa da irin wannan abun mu yanzu ya shiga jikin mu, duk da kai mu sai ga zan mana bambara kwai ka rage shi.
Saboda bin yanayin bin ka'idoji da
dokoki da sauransu. Yanzu ko yanayi na ruwa, duk abin da za ka yi a kasuwan, ko ta yadda za ka kare abin gaɗin dukiyanka kan ruwa ya taɓa ko makamancin wannan, su za su ba ka ka'ida, gane za ka yi, gane za ka yi, ta yadda ba za ka takura ma ɗan uwanka ba ko makwabcinka ba na gaba da kai ba. To kaga irin wannan, ina ziyarci irin wannan kasuwannin sai ka kai Allah da iko.
Lalle lalle kuwa.
Tunda kaga su suna da task force, gari banban.
Allah ɗaya gari banban.
Kaga suna da task force ɗinsu, suna da enough security su, hatta customer ɗinka da ya zo sai ya direct ɗin shi parking da kyau, kuma a tsare mashi motar shi. Zai je sayayya, yana zaune shagon kai sayayya cikin natsuwa, bai fargaban cewa ya bar motar shi ko wani ya goge mashi ko a zuwa mai abin da ba daidai ba. To yasa ina je irin wannan sai ga kai Allah mai iko.
Ya Allah sarki. To wannan ita kasuwar Model Market ta Garki, ka buga misali ne kawai da ita, amma yawanci kasuwannin duk suna da irin wannan tsari.
Da ita. Duk suna da irin wannan. Ya saka na faɗi maka a dunkule Abuja Market Management Limited, AMML. To duk wannan kusan kasuwannin Abuja suke kula da su. In ka cire irin Utako, wannan tana under Abuja Municipal Area Council. To in ka ce irin wannan, duk sauran suna under Abuja Market Management ne. Gaskiya suna ƙoƙari.
To ya batun tsaftar kasuwa?
To, yasa an ɗan samu problem last year, shekaran da ya wuce, da mu 'yan kasuwa na Garki, saboda mu yi magana probation a Area 1 na tsallako Garki. Garkin ma yana ciki ai. A doka lokaci da lokaci za su iya ƙara haraji.
Na gwamnati da ake biya, revenue da ake biyan gwamnati. To 'yan kasuwa suka taso, su ba su yadda ba. Amma a gaskiyar magana shine ana biyan duk shago a biya 2005, 2500 kuɗin haraji duk wata. Sai suka ce za su mai da shi, za su ƙara, zan kira shi, za su mai da shi 5,000. 'Yan kasuwa sun taso, amma da ƙarshe da tattaunawa da 'yan kasuwa da su ɗin aka fahimci juna. Maganar tsafta da kawo a cikin 5,000 nan za a yi.
To yanzu kafin mu shiga batun tsaftar kasuwa ɗin, tunda na ga ka ɗauko maganar gadan-gadan, bari mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka dakata. To jama'a, da fatan kuna kallon mu kuma kuna biye da wannan tattaunawa da muke da Alhaji Kabiru Idris, wato matashin ɗan kasuwa a nan babban birnin tarayya Abuja, inda yake shawagi da mu a cikin hada-hadar kasuwanci da yanayin ita wato kasuwar kanta da kuma kwastoma da tsadar kayayyaki da sauransu. Za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. To madalla, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci da muka tafi. Kafin tafiya hutun, kada ku sha'afa, muna tattaunawa ne tare da matashin ɗan kasuwa wato Kabiru Idris a nan babban birnin tarayya Abuja, wanda yake taɓa kasuwanci abin da ya shafi provision. Ko da yake akwai waɗansu ɓangarorin da daban, amma dai yanzu muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi wato kayan provision. Alhaji Kabiru, barkamu da dawa. To kafin mu tafi, ka fara mana tsokaci akan abin da ya shafi tsaftar kasuwanni a nan babban birnin tarayya. Shin wannan ta shafi kamar haraji? Na ji kana magana haraji wanda ake sawa 'yan kasuwan ne suke biya don a samu wannan tsafta ɗin yadda ya kamata, ko kuwa?
Yau eh, wato da muka zauna da su muka ci gaba da tattaunawa da sauransu, ƙarshe duka muka zo muka amince ya cancanci ya ƙarin. Ba don komai ba, a ciki za a biya kuɗin security.
Kuɗin tsaro.
Kuɗin tsaro. Kaga an ɗauko security na kamfani, amma sa masu sa da horo na musamman.
Haka dai.
Ba irin kawai ka ɗauki mutum a hanya ba ka bashi itace ko abin da ka ce magari ba. Su wani sa da horo na musamman. Su za su kula da yanayin tsaron wannan dukiyar al'umma, ko muna nan ko ba mu nan. Da customers gabaki ɗaya. Maganar tsafta muka tattauna da su a cikin muka fahimci cewar ai in ma da hali ya kamata ma ƙara fiye ma da biyar ɗin. Sai dai da yake dai abu a hankali a hankali ne, kowa na ji a jikin sai ya haƙuri. Saboda ƙarfe 4 na asuba zuwa 5 masu shara za su shigo kasuwar su share ta gaba ɗaya. Da ka zo dai kawai ka buɗe shagonka. Idan makwabcin ka riga ka zo ka ce salamu alaikum, ina kwana, kawai ka buɗe shagon ka zauna. Zama kawai za ka yi ko kuma ka gyara kayan.
Komai an gama.
An gama. Na biyu, ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2
na dare kuma.
Na rana.
Oh, na rana to.
Za su sake bi su sake ciccince duk wasu irin ledoji da kuma irin kwalaye da sauransu. Daga nan kuma sai kuma a taƙaice dai kusan duk rana suna yi sau biyu.
Sai kuma da asuba ɗin kamar yadda ka faɗa.
Yawwa.
Ƙarfe
To ka gan ka tsaya ka duba kuma gaskiya ne, yanzu kamar da ranar zuwa ƙarfe 2 da suke fitowa suke ƙara bi masharan, kuma ana ba su kayan aiki, ba za ka je da hannu ko ka dinga kwashe ba. Akwai irin ɗan ƙarfen da za su ɗaga haka su ɗauki su dinga cewa kuma za ba su hand gloves. Duk irin wannan abubuwan ya shafi cikin kuɗin abin gaɗin da ake amsa da muke biya, dan ba za ka ba mutum ga hannu ba. Da wata ya za ka je ka biya gwamnati account ɗinta, ka kawo musu tela su baka receipt. Bayan nan idan ka so ka biya wata 6 akwai discount, za su rage maka wani abu daga ciki. Idan ka so ka biya complete shekara, za su rage maka wani abu a ciki. To duka irin wannan muka tsaya muka duba, ya kamata a ba da haɗin kai, ba wani hayaniya tsakanin mu da su, suna abin da ya kamata, muna biyan su haƙƙin su. Bayan nan irin kamar da safe ɗin nan zuwa ƙarfe 2 wasu bubbuɗe sabon kan da aka kawo musu an shashi a kasuwa ta ɗaya, za su sake biya su gyaggyara. Kwastoman da ya zo da safe zuwa ƙarfe 2 bai ga wannan hayaniya ba da yawa, wannan dattin ba. Wanda ya zo ƙarfe 2 zuwa abin da ya kai yamma, duk dai ana cikin kyakkyawan yanayi. Kuma bayan nan suna wani ƙoƙari wanda ya ƙara ba mu ƙwarin gwiwa mu dinga biyan su haƙƙin su. Duk irin hatta gurin parking, kamar kwartan shigowa ko da sauran, za a zo in yi rami a zo maimakon misali a ce yanzu kamar za mu shiga damuna, Sai rami, sai ruwa ya kwanta gurin.
Haka.
Mai mota da ya zo tab sai taka, sai bata kwastoma.
Ya ɓata, eh.
A duk suna bi suna gyaggyarawa.
Ha'a, duk a cikin wannan kuɗin?
Wallahi A ciki. Kamfani mai kyau za su kawo ya gyara. Ina gaya maka wannan magana, wallahi suna ƙoƙari.
Ai.
Yasa ba sani ba ko ka mu je wajen, ina ƙara roƙon 'yan kasuwanmu da Allah su ci gaba da haɗin kai. To yasa da duba kasuwanci da ke akwai irin wajen Abuja ne, kai kai mutane suna ƙoƙari.
akan shi wannan,
Gaskiya, gaskiya.
To amma yanzu mu fara kallon nasarorin da tukun kai a karan kanka, ba ma in ce masu ita sana'a ba, kai a karan kanka irin nasarorin da ka samu a dalilin ita wannan wato kasuwa na provision. Akwai su?
Akwai nasarori sosai. Na farko, bayan nasara ma ina alfahari da musamman shi babban yayanmu ya koya mana kasuwanci kuma muna tare da shi, yana ga kuma mun riƙe da kyau.
Eh, shi ma har yanzu yana kasuwar?
Eh, shi ya koma yana ya riƙe talakawan shi.
Allah sarki, mai sarauta, mai sarauta ne,
Yawa, amma dai kullum za mu je mu gaisuwa mu abin nan, yawa, ga kuma girma. Amma dai gaskiya da na fahimta kuma na kula da shi, duk lokacin da muka dawo da kasuwa mu gaishe shi da yake mana kusa da shi.
Allah sarki.
Gaskiya na jin daɗi. Kuma sake addu'a.
Allah sarki.
Nasara ta farko, kwanciyar hankalin iyayenmu.
Na'am.
Ko ba hali ba. Ko da yaushe za a kira ka, ana kasuwa, to Allah ba da sa'a, Allah ba da sa'a.
Masha Allah.
Na biyu, yau ina da gida a can Katsina. Nawa na kaina.
To.
Ina da gida a nan Kuchigoro.
To.
Nawa na kaina.
A'a, ne.
Ina da motar hawa.
Ƙwarai.
Ga iyali. Ana ɗaukar ɗawainiyarsu tun daga iliminsu har zuwa lafiyansu.
Ƙwarai, ƙwarai, Ƙwarai kuwa.
Kaga an samu nasara.
A nasarori ne ƙwarai.
Musamman yanzu kamar ni yanzu a ce akalla akwai wajen yara 8 zuwa 10 suna ci ƙarƙashi na.
Wai, wai, wai.
To kaga wannan ma ai shi ma yau ka zo ma a ce ran a ce ina kwana ranka kuma gaisuwa ta girmamawa sanadiyar ka faranta masa.
Wai, wai, wai. A babbar nasara ce ƙwarai.
Kaga ai wannan ma ka faranta masa, ai wannan ma wani abu ne ko ba hali ba.
Eh, sosai, sosai kuwa, gaskiya ne, gaskiya ne.
Za ka ziyarci 'yan uwansu wani lokaci, za ka ga yadda ake maka, kaga ai wannan ma nasara ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne sosai.
To in ka cire maganar ma yau da kullum wanda ya shafi ƙashin kaina, to kaga wannan al'umma kenan. Wani ma zai buga maka gida cikin dare da sauransu, kaga wannan tsakaninka da shi ne sai Allah, ko ba hali ba.
Wannan haka ne. Eh, haka ne gaskiya.
Kaga wannan ma nasara ne. Har an san ka je kana da abun yi a zo a sake roƙonka a gida.
Eh, nasara ce. Wallahi gaskiya ne, gaskiya ne.
To kaga duk wannan ai nasara ne, ko ba hali ba.
Gaskiya ne.
Shine gaskiyar magana.
To sosai mu kalli ƙalubale tunda yawanci idan
Ƙalubale shine akwai kamar da na gaya maka, kana cikin shago kawai sai mai shago zo
Kawai ya ce ya buƙaci shagonsa.
kawai sai ya zo ya ce ai yana buƙatar shagon shi.
Eh. Lalle babban ƙalubale.
Yanzu kamar Area One Shopping Center, akwai inda na buɗe wani waje nake sayar da irin kayan drinks ɗin nan, irin su Maltina, Swan water, bottle water ɗin nan.
Eh, Coca-Cola.
Yau da sauransu.
Eh.
Wallahi ina gaya maka duka, last year na buɗe shagon nan. To Allah ya taimake ni, Allah ya taimaka rabi nawa ne, rabi na mai shago ne.
Eh, bara.
Da yanda ya tashi dama farko haya bani.
To.
Sai Allah ya ɗora na kansa sai ya sayar man da rabi.
To.
Yanzu rabin kuma shi yake so hirin tashi ba mashi rabin. Na ce me matsala? To
Wataƙila kasuwar ce da yake gani kamar ta maganar da muka yi ɗazu.
Shi abin kaga yanzu na fara jin daɗin kasuwanni.
Eh. Eh, yauwa to ai shi ne.
Amma kuma yanzu ya ɓullo min da wannan. Yanzu haka yau ma sai da muka yi magana a kai.
Eh.
Na ce mashi ya ɗan yi haƙuri.
To.
Ya ɗan yi haƙuri. To amma
Eh, amma ai kana da zaɓi ko da za ka iya tunda ya saida maka tun a karon farko. Oho, ko rabin ne yake so, oh rabin nasa yake so a oho to na oho to na gane, na gane.
rabin nashi, ɓangaren nashi kenan. Yau shi ya so ya abin ga ɗinka ya amfani da kayan shi. To amma duk da haka dai akwai dattawan kasuwan da suka shigo cikin sha'anin dan jiya daga dare ɗaya daga cikinsu ya kira ni.
Eh.
Ce in yi haƙuri, in yi haƙuri, in yi haƙuri. Da Allah kamar na roƙe su suna mashi magana.
Eh.
To amma abin da na fahimta ba su buɗe maganan ba dai, amma ana so a yi ma wani gata ne.
Oh kuma
Eh, ni haƙuri da nawa shi ma ya shigo.
a'a.
To amma ana tattaunawa. To irin wannan gaskiya ya ɗaga ma ɗan kasuwa hankali.
Eh, babban ƙalubale ne. Eh, to.
Gaskiya wannan ƙalubale ne ba ƙarami ba. Bayan nan musamman ɗan kasuwa akwai wani abu in komai lokaci ne. Yau kamar da na kawo maka maganar iyali, maganar kuɗin makaranta da sauransu. Shi ɗan kasuwa lissafi yake fa.
Haka ne.
Yau za a zo a ce ana buƙatar kaza. Kai kuma ka lissafi kasuwan nan ƙila tsakanin nan hakan nan bai shigo ba. To nan ma taɓa wannan abun kana tunanin kai za ka taɓa zafi amma dai can ɗin ma bai kamata a bari ba.
Eh, gaskiya ne. Mm, da zafi eh, ala tilas eh to.
To wannan ma ƙalubale ne ba kaɗan ba.
Eh.
Saboda kullum kasuwa so ya ga abu na ta haɓaka ne da sauransu da sauransu gaskiya.
Eh, haka ne tabbas. Ga kuma kuɗin makarantar ma sai ka ga shi ɗin ma yana ta tashin goron zabi.
Musamman lahiya ma a garin nan.
Eh.
Ka je asibitin gwamnati layi, ka je na kuɗin kuma A ce ka je ka duba kuɗinka online, kuɗi na tafiya.
Lallai. Tsada kuma. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ga da easy. To gaskiya magana akwai ƙalubale, amma dai alhamdulillah ba laifi gaskiya.
To amma wasu na zargin cewa shi ai ɗan kasuwa ba shi da wata matsala, ba shi da hasara, duk abin da hidimar iyalinsa ko da wani abu ya cinye zai ƙara muku kawai shi ma a cikin farashin kaya.
Kamar da na gaya maka, shi ƙara kuɗin kaya ba abu ne mai sauƙi.
To.
Gaskiyar magana kenan, musamman ga ƙaramin ɗan kasuwa.
Okay.
Shi babban ɗan kasuwa ya wuce wajen, in ya faɗi ka kawai juya ba zai ya rage naka, kai ka saya ko ka saya.
Ah, to to.
Amma kai ƙaramin ɗan kasuwa wanda kake abun nan da sauransu, kana cewa kaza ka ce ai ko jiya na saya kaza, kai naka daban ne. To irin wannan abubuwan in dai ba ya zama dole ba, da wahala ga ba ƙara kuɗi lokaci ɗaya. Da wahala gaske.
Mm. Ba za ka abin nan bushi iska kawai ka ce yau kai shagonka ka ƙara.
Na ai duk masu wannan tunanin masu jina. Ai ɗan kasuwa ya aje kuɗin shi ya kwana ya sake kwana, ai shi kaman yana shi abin da yake so yanzu yanzu ya waya ce da Allah a turo man kaza.
Mm. Ya shigar kuma gobe ma ya.
Kawai a shigo da shi ne kawai shi riban shi.
Mm.
Shi ne ribar ɗan kasuwa. Amma magana wai a zai na wannan tunanin. Ai in ka ɗan kasuwa ɓoye abu to bai kai ba.
To.
Haba haba bai kai ba.
Ai, to to sai dai watakila in ba ɓangaren provision ɗin ba ne, akwai dai wasu batutuwa na taki da waɗansu kamar wake masu abin nan ɗin kayan abinci.
Bari Malam Umar, bari in gaya maka wani abu ɗaya.
Eh.
Yanzu wannan kayan gonan kusan kowa mu sai da shi kai tsaye muna amfani da shi.
Na'am.
Kuma muna ziyartar yawanci inda ake abin ganin shi, musamman ka ziyarci gida.
Eh.
Kuma a haka da nake Abuja nan ina da gonakai a Katsina.
Mm. Na'am.
Kuma ko ban noma da kaina ba ina ba wasu noma.
Mm.
Wani lokaci kuma zan bushe iska in ce a gyara min waje kaza.
Mm. Eh, za ka noma da kanka.
Waje kaza ina ba da kuɗi. Amma abin da sa ɗan dakata da noman, yanayin yanda na fahimci noman idan baka wajen ba ƙaramin ƙalubale gare shi ba.
Haka. Mm.
Saboda duk yanda mutum ya je maka aikin kuɗi ya maka. In ka sa wannan lissafin da sauransu, wani lokaci kuma in baka samu masu riƙon amana ba sai a buga a ga abun akwai abun nan.
Mm. Mm.
To yasa wani lokaci ɗan kau da kai kaɗan.
Haka ne. Mm.
Amma asalin magana shine shi ɗan kasuwan da ya noma ai zai kawo kasuwa ya biya wasu buƙatun. In shi ya iya noma na wake, ai bai iya noman gyaɗa ba ƙila.
Eh, haka ne. Eh. Mm.
In ya iya noman gyaɗa ƙila bai iya noman shinkafa ba. Dole kuma iyalan suna buƙatar wannan ƙila.
Eh, lallai.
To irin wannan dole ya kai waken shi kasuwa don ya siya wani abun.
Tabbas. Mm.
Ko yin ma iyali sutura ko makamancin wannan.
Mm.
To dole to mutum da ya je kai kayan shi kasuwa me sai yake nema?
Haka ne.
Kai da ka saya ka taimake shi, kun taimake juna.
Mm.
To in baka saya ba shi ta zai biya iyalin shi buƙata wani gefe?
Ta ya zai yi?
Babu.
Mm.
Dole ya sayar da wannan abun da ya ga shine gaban shi.
Mm.
To yasa wani lokaci ake cewa wai 'yan kasuwa suna ɓoye abu. Ko sun ɓoye ɗin ai sai suka yi. Ai shi mai wanda ya noma ɗin ba a tasa shi aka ce ya kawo dole ba. Sai da abin da jan hankalin su shine kar su saya don su ɓoye su ce sai yayi tsada.
Mm. Na'am.
Shi kawai jan hankalin su.
Eh.
Amma shi wanda ya sayar ya sayar yana farin ciki zai biya buƙatun iyalan shi.
Na gane.
Kai kuma da ka saya ya kamata ka tausaya wa masu sayan.
Mm.
In ka ɓoye shi zai samu ƙaranci. Ba ma kila shi kanshi da ya sai da waken kila nan da wata 2 3 kila ya sake nema.
Eh, zai yi ƙaranci. Haka ne? Eh, na fahimta.
Ya shuka kuma ko kuma wanda ya jama iyalinsa amfana kila ya ɗan ja kila lissafi ya yawwa ya kila ya koma kasuwar shi ma.
To to. Eh, yana neman ƙari. Eh.
To irin wannan masu sayan hidda hankalin su kar su saya don su ɓoye. Ba za a rasa masu ɓoye ba, amma za su dinga ko sun ɓoye ɗin idan lokaci su sauƙaƙa ma al'umma.
Mm. Mm.
Kamar irin wannan lokacin da muke abin ganin azumi sai su ɗan taimaka ma al'umma da Allah ɗan abin ga ɗan farashin ya sauka.
Yauwa. Mm. Na'am.
Ko ya ka ɗan samu dai ba laifi, amma dai ka a tsawwala.
Mm, na'am. To dama abin da na so kenan ka yi wannan kiran kuma ka yi shi duk da dai a gurguje. Za mu kalli ƙungiya fa, akwai ƙungiya musamman ta 'yan provision wanda za a ce ita ƙungiyar a dunƙule tana yin wani hoɓɓasa don ganin cewa ta ɗauki matakai cikin azumin nan da ake fuskanta.
Wato Alhaji Umar, maganan ƙungiya a harkokin kasuwanci bai da tasiri sosai kamar shugabanni.
Mm. To ban gane ba.
Yanzu yauwa yanzu kaman ina duba wayan nan sai na ga sarkin Kano ya yi roƙo. Mai martaba Aminu Ado Bayero ya yi roƙo akan 'yan kasuwa da Allah kar su ƙara farashi.
Mm. Eh, haka. Haka ne, na gani.
To kaga sun yi mu abun nan. In suka magana an fi shawaran su akan mu.
Eh, haka ne tabbas.
Yanzu ƙungiya ce a doka baka isa ba price control. Baka isa ka zo ka ce mu kai ga abin da ka sayar da kayanka ba. To amma irin sunan shugabannin ko don ganin darajarsu da girman su, su kamfanonin za su iya tsawatawa.
Mm.
Ni yanzu misali kamar ina gani kuma shi kamar Abdulsamad Buwa Kamar ya ma ce duk wanda ya kara, duk wanda shi da ya kara farashi sai ya kwashe mai lasin.
Mm. Na ga wata sanarwa Haka
To gaskiya ne, muna dai bibiya muna gani. To kaga irin wannan, in a samu kamar Dangote ya zo, irin sauran duk su tsawata, wallahi ba kai saka karin ba.
Oh, to.
Ba kai saka karin ba. To don haka ko akwai ƙungiyar, ba ta da tasiri sosai.
Na kai
Akwai ta, amma ta da tasiri sosai kamar su shugabannin su tsawata kuma su dan ja hankalin jama'a. Ko ba hali ba, tunda dai abun duk taimakon kai da kai ne. Ko ba hali ba, in ka kara, kai ma wancan ya kara abin da kake da buƙata ta gefen shi, ai kuɗin da ka kara anan ka sake ba wancan mai riba.
Gaskiya ne.
Kara maka sauƙi, Allah samu abun albarka.
Gaskiya ne. To mu kalli abubuwa guda biyu da za mu karkare da su da yake lokaci na hararanmu. Na farko shine wannan kira da ya kamata ka yi akan abin da ya shafi ba da haɗin kai ga tsaron kasuwa da tsaftar kasuwa da sauran aikace-aikace. Me za ka kira ƙara kiran wato 'yan uwanka 'yan kasuwa wajen ba da ƙarin goyon baya da haɗin kai, da kuma su kwastomomi kuma, wace shawara gare ka gare su?
Na farko, yan uwana yan kasuwa, Musa tsoron Allah lamarin mu, musamman abu da aka ce mudu ne. Allah ƙoƙari a cika shi. Ya ƙoƙari a cika shi saboda albarka abun ya kamata mu nema, ba wai yawan shi ba. Na ɗaya. Na biyu, kamar da na kira maka Abuja Market Management da zan sake abun nan, gaskiya suna ƙoƙari. Duk abun da aka ce za ka biya ₦5,000 misali a wata, a kare maka duk wannan mutuncin naka, a kare mutuncin mai sayan kayanka, yan ga an gama komai.
Gaskiya ne.
Idan ka lissafa duk girman shago nan, 5,000 sau a raba shi 30, bai kai 200 ba. Kuma an ɗauki ɗan uwanka aiki na security, an ɗauki ɗan uwanka mai yin shara, an ɗauki ɗan uwanka task force, duk da an kira task force hankalin zai tashi. A'a, yadda ka fahimce su ne ko kuma ta yadda kake gudanar da al'amuranka ne. Yanzu kamar mu kasuwar mu a Garki, an sa layi an ce kar ka tsallaka nan, to ta za ka tsallaka?
Babu.
In ka tsallaka, su ba sai dan kansu ba ne ba, sai saboda makwabcinka ne.
Haka, gaskiya ne.
Makwabcinka ɗin nan, in ka fara zuwa shi zai gaishe ka, in ya riga ka zuwa kai za ka gaishe shi.
Haka ne.
In za ka tafi masallaci da Allah, in musulmi ne ko in kirista ne, ka ce Allah ya haƙuri.
Duba min.
Ina zuwa. Ko lokaci ko yaron, bari ga maka da wani sirri na kasuwanci. Kana cikin shago kana sallama wani, kayan ka daga dan fito wajen da aka dan baka dama ka sa mita kaza, tsawon mita kaza misali. Wallahi in ka sake sai wani ɗauke maka, wani maka sata misali.
Eh, haka ne.
Sata ba labarin su security su an kara misali. Mutum ya zo tsaye yana jiran ka sallama wannan.
Wannan ba lallai ba ne.
Amma shi ko makwabcin ka ɗin nan, wanda shi ba ko sama a wajen shi.
Zai kula.
Zai kula cewar ah, ya sa ido. Wallahi ko bai sa ido dan Allah, shi wannan mutumin da ke tsaye sai ya ji tsoron yana kallon shi.
Na gane.
Dan bai san tsakaninka da shi ba. To da haka
Gaskiya ne.
Da haka ya kamata mu ba da haɗin kai duk wannan abubuwan a ce an wuce wajen.
Gaskiya ne. Wato da kuma kyakkyawar alaka kenan kake so ka ce tsakanin 'yan kasuwa da junansu.
Ai daga na ka ce yau ka tsaya iya mita kaza.
To ka tsaya ne.
Ko dan ka taimako wajen ka adalci ya kamata ka tsaya. Bayan bayan tilasta ka bace wai ha a ana kwashe maka kana biyan kuɗi.
Tilasta, Wannan abin da ya kamata ka yi
ko ka daga mara kali ana cewa ga girman ka ana abin nan, haba haba haba.
Gaskiya
Inda kotu ce ta mobile court a kasuwa, zaka zo ka tsaya ana haba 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 haba.
Me yasa kai a tunaninka mutane 'yan kasuwa ɗin ke yin irin wannan zalamar?
Abubuwa ne da yawa. Har ga Allah, wani an dawo daga kasuwa ne misali, kafin ya gama packaging ne, amma ya gama shishira a cikin kasuwa. To amma asalin magana shine aikin da ya kamata a cikin awa 1 ko minti 30, sai a ɗauki awa 4 ana yi.
Oh, to hada dabara.
To kasuwa ma ta tafi kenan. Kasuwa ma ta tafi.
Ta tafi.
Ka gani lokaci ya tafi, shi wannan me zai ci ka tare mai hanya.
Gaskiya.
To don haka a gaskiyar magana shine wasu son zuciya ne. Son zuciya ne. Kuma har ga Allah, dan ka samu shagon farko da kana dan da lungu ɗin nan, yin ga wannan ba gode ma Allah ba.
Haka ne.
Ba gode ma Allah ba.
Gaskiya ne.
Dan alama gode ma Allah, shi wancan dan ma mutum da zaka zo ka ce ya Allah banka zana kafin an jima. Ma dan duba ma ina zuwa, to ko me kuma abin da aka zo kuma ce zaka danne shi.
Gaskiya ne.
Haba haba haba. Kuma in ƙarfin ka ya kai, sai ka daure ka samu ko da baya ne can, ka samu wani shago ka sa a matsayin store. Ya fi akan ka ka tattare da sauransu.
wajen ajiya, To.
Ko don customers ɗin kuma su samu natsuwa, sai abu cikin natsuwa. Ai ya kamata ka abun nan kai tunani mai kyau.
Na'am. To sai kuma kamar a ƙarshe ga gwamnati, ga su manyan 'yan kasuwa ɗin da kai magana, su BUA, su Dangote, kiranka na ƙarshe gare su kafin mu rufe tabarmar shirin.
Alhamdulillah.
Abin da zan kira a wannan manyan 'yan kasuwa namu, Allah ƙara musu albarka, ƙara ma dukiya albarka, shine su dinga tunani akwai na ƙasa ƙasa sosai. Kuma bayan akwai masu amfani da kayan. Magana kai alfahari dan ka isa ko kuma na kusa da su dinga gaya musu, musamman a duba duba, a dinga duba yanayi. Ko duk da dai kafin ma in ci gaba da ba shawara abin da roƙo, kamar gwamnati yanzu halin da ake ciki ɗin nan.
Haka ne.
Ana magana gas diesel ya kai wajen ₦700. Abin da yake 300 da wani abu, 200 da wani abu ya linka.
Haka ne.
Saboda Allah yanzu ta ya za a yi ɗan kasuwan da yake neman jari duk ƙarfin shi ta wani ɓangare, duk ƙarfin shi a ce haye a ce ya yi awa 12 da janareto, lita nawa zai sha?
Gaskiya.
Yanzu kamar kuma gidan TV ɗin nan 'yan kasuwa ne. A ce kuna amfani da janareto, duk da gaskiya wuta babu ta yadda ya kamata, babu ita gaskiya, kowa ya san wannan ko ba hali ba.
Babu ita a sosai, janareton ne ma haka, eh, ƙwarai kuwa.
Don haka manyan 'yan kasuwa su yi tunani, su dinga kawo muku talla da sauransu, ta yadda kuma za ku ci gaba da jajircewa kuna aikin ku yadda ya kamata.
Mm. Mm. Haka. Na'am. Mm, na'am, masha Allah.
Saboda idan ba wannan ɗin ku kanku ai mu kanmu da muke gidan muke abin da sauransu kuke faɗakar da mu ɗin, kaga sai a hankali ko ba hali ba.
Eh. Ah, ah, gaskiya ne, gaskiya ne. Eh.
To za ka ni ina roƙon manyan 'yan kasuwa da Allah su yi haƙuri, su ƙara tunani wannan abin kasuwanci nasu, su faɗaɗa tallan shi da sauransu.
Sai a ji ɗib kawai an ɗauke. Mm. Mm.
Ana ja kuma shi zai taimaka mana ma mu daina ma sayan kayan ƙasashen wajen.
Haka ne, gaskiya ne.
Tunda baka je mutum a jikinka ba, shi dai abin da yake gani kawai a zahiri kawai wannan na ƙasan waje ne, kuma ya ga yalla bai wani ya siya, wani wani ya siya.
Mm. Ta
To amma kana janyo shi yanzu misali akwai wata muke ji ana faɗin cewar kwastam suna faɗin cewar ai asalin shinkafin ma da ake shigowa da ita da ake ma foreign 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 rice, asali ma ana magana wata tana daɗewa a cikin store ɗin ajiyan kafin ta shigo ɗin ma ta lalace.
eh, haka suka ce. Mm, ta ma lalace.
To ba ka sai wadda aka yi noma gaban ka ba ko wata biyu ta ciki a cikin buhu ba, tafi akan wanda baka san kwanan ta a cikin jirgin ruwa ba, kwanan ta nawa a cikin kan tudu ba, kwanan ta nawa a jaka ya ɗauko ta ba.
Wallahi sosai, wallahi sosai kuwa, sosai. Mm.
To na haka wani lokaci idan su yan kasuwa suna janyo abin ganin hankalin customers, ana faɗakar da customers, wala ba ruwan da wani kayan kasan waje.
Allah sarki ta.
Yanzu ka gana wallahi gyara ban kwalwa maka na wai na ci kayan kasan waje ba. Wani lokaci ma na je abu da bai shafi shago da ba saya, ina ma duba in ga daga wani kasa yake ma.
Eh.
Wannan ina gaya maka in je ina abin ganin zuwa ingancin shi da sauran sallah ne kawai ba ruwan da kasan waje.
Mm. Ta. Eh, to masha Allah.
Wallahi duk da mun san cewa ba maki ana ba gwamnati maharaji, amma dai na fi kishin ma.
To madalla Alhaji Kabiru, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan lokaci da ka ba mu muka tattauna a cikin harkokin da suka shafi kasuwanci. To muna godiya ƙwarai da fatan ko masu kallon mu sun ɗauki darussa ɗaya, biyu, uku da ma waɗanda ke sha'awar shiga kasuwanci ɗin da makamantan wannan. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Ina godiya ƙwarai da gaske.
To jama'a, duka duka a nan za mu ja linzamin shirin mu naɗe wato tabarmar shirin, sai kuma a lokaci na gaba. Kar ku sha'afa dai mun tattauna ne tare da matashin ɗan kasuwa Alhaji Kabiru Idris, wanda yake gabatar da wato harkokin kasuwancinsa musamman a nan Area 1 Shopping Center a nan babban birnin tarayya Abuja, inda kuma ya mana bayanai da wayar da kai da ilmantarwa a ɓangaren kasuwanci da daban-daban. To duka-duka a nan za mu dakata. Ni Umar Muhammad Gombe a madadin shi bakon namu da kuma ita wannan kafa ta Kaftan TV Hausa muke cewa mu kasance lafiya.